منصة.
Sai kuma a ɗauko karaga irin wadda sarki yake zama ana fadanci, sai a sa masa ita. In ya zo ya zauna a kai, ko kuma sai kujera a ƙasa, saboda zancen annabi zai gaya muku.
فيخرج فيجلس عليها.
Sai ya fito sai ya zauna a kan wannan karagar.
وعليه الخشوع.
Ya shiru ya rinƙufa.
ولا يزال يبخر بالعود حتى يفرغ من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuma zai ce a yi ta kunna turare har sai an gama karatun hadisin.
قال غيره.
Waninsa ya ce,
ولم يكن يجلس على تلك المنصة إلا إذا حدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce ita wannan karagar in dai kaga imami a kanta to hadisi yake faɗa. Duk girman mas'alar ilimi ba zai zauna a kanta ba. Ya tana gefe ya zauna ku yi ta bayaninku. Amma idan kaga an sa ta to sunan Kamilu zati za a faɗa.
قال ابن أبي أويس.
Ibn Abi Uwaisin ya faɗa.
فقيل لمالك في ذلك.
Aka ce imami wannan tsari naka ya me marƙasa ne haka?
فقال: أحب أن أعظم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce, Ya ce ba abin da nake so, abin da nake nufi shine in girmama zancen annabi.
ولا أحدث به إلا على طهارة متمكنا.
Kuma sannan ba zan faɗi hadisin annabin ba sai akan tsarki ina cikin nutsuwa.
قال: وكان يكره أن يحدث في الطريق.
Ya ce, sannan makaruhi ne a gurinsa a yi maganar hadisi a hanya.
أو وهو قائم أو مستعجل.
Ko kuma ina tsaye i faɗi hadisin annabi, ko kuma ina cikin waɗansu ayyuka da gaggawa kuma kurin a ce ya faɗi hadisin annabi. Ya ce ba a gaggawa za a faɗi zancen annabi, sai ana nutse ba saurin da ake yi.
وقال: أحب أن أفهم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce, Ya ce ai abin da nake nufi ne so nake in na faɗi zancen na shugaba a fahimta.
قال ضرار بن مرة: كانوا يكرهون أن يحدثوا على غير وضوء.
Diraru ɗan Murrata ya ce, ba ma Imamu Maliku ba, dukkanin wannan salafu magabata suna kyamar su faɗi hadisin annabi ba a lula.
ونهوه عن قتادة.
Misalin irin wannan daga Qatadatu.
وكان الأعمش إذا حدث هو على غير وضوء تيمم.
Shi kuwa a Amashi idan ya zo zai hadisin annabi sai ya ga ya nemi ruwan ma ya rasa, ya ce to ku tsaya in yi taimama tukunna.
قال عبد الله بن المبارك:
Abdullahi dan Mubarak ya ce,
كنت عند مالك وهو يحدثنا.
Taron ina gurin Imamu Maliku yana karanta mana hadisin annabi.
فلدغته عقرب 16 مرة.
Sai kunama ta dinga gasa masa cizo, da ta dinga saransa sai da ta sare shi sau 16.
هو يتغير لونه ويصفر.
Amma kawai launinsa muka ga ina canjawa, dafin ita kunamar ina ratsa jikinsa.
ولا يقطع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amma dai ba a ga alamar ya yanke maganar hadisin annabi ba ko sau ɗaya.
فلما فرغ من المجلس وتفرق عنه الناس.
Yayin da gama karatu mutane kowa ita fi.
قلت له: يا أبا عبد الله.
Ya Abu Abdullahi, ya imami, me ya faru?
لقد رأيت منك اليوم عجبا.
Ya ce wani mamaki na dinga gani a gare ka.
قال: نعم.
Ya ce ƙwarai.
إنما صبرت إجلالا لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce ai ba dama in yi magana ko kuma in ɗaga ƙafata ko in ce ga zafin kunama, saboda zancen annabi nake faɗa. Ƙarfin maganar annabi ta fi tsaron kunamar a gurina. To ka ji fa malam.
قال ابن مهدي: مشيت يوما مع مالك إلى العقيق.
Dan Mahadi ya ce, wata rana na tafi tare da Imamu Maliku zuwa Aqiq.
فسألته عن حديث.
To muna tafi sai na tambayi Imamu, na ce da shi hadisin annabi kaza ina tambaya a kansa.
فانتهرني.
Sai daka mun tsawa.
وقال لي: كنت في عيني أجل من أن تسأل عن حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نمشي.
Sai ya ce da ni: Ya ce a idona kana da mutuncin da ina ganin ka ai ka fi ƙarfin ka tambaya hadisin annabi muna tafiya. Ina ganin ka da hankali. Ana tafa kurin ka faɗi hadisin annabi. Sai an zauna tukunna. To.
وسأله جرير بن عبد الحميد القاضي عن حديث.
Jariru ɗan Abdulhamid al-Qadi ya tambaye shi kan wani hadisi.
وهو قائم.
Yana tsaye.
فأمر بحبسه.
Sai imamu ya ce aje a kulle shi.
نعم. فقيل له إنه قاض.
Aka ce ya imam, ka ce babban mutum ne fa, alƙali ne guda fa, ka ce aje a kulle shi.
قال: القاضي أحق من أدب.
Ya ce Ya ce na gode Allah ma gwandama da ya sa alƙalin ne. Ke alƙalin ai shi cancanta mar haka dama. Kana hukunci ka zo ka tambayi hadisin annabi akan wannan hanyar?
وذكر أن هشام بن الغازي سأل مالكا عن حديث وهو واقف.
An tambayi shi wannan Hisham ibn al-Gazi, ya tambayi Imamu Malik wani hadisi yana tsaye.
فضربه 20 سوطا.
Imamu ya ce da almajiransa ku kama shi. Ina tsaye ka tambaye ni hadisin annabi? A ɗauko bulala, aka yi masa bulala 20.
ثم أشفق عليه.
To imamu ana dukansa sai ya tausaya masa.
فحدثه 20 حديثا.
Ya ce to kaga dalilin da ya sa na sa ma bulala 20 ɗin nan, ba kai ladabi akan hadisin manzon Allah ba. Yasa na sa aka yi ma bulala 20, amma na ji tausayinka yanzu saboda bulala 20 ɗin da na sa aka yi ma, to zauna in biya ma hadisan annabi guda 20. Sai zauna.
فقال هشام:
Sai shi Hishamu ya ce:
وددت لو زادني سياقا ويزيدني حديثا.
Da yake shi ma rijalu ne, ya ce ina ma imami ka sa a kuma zane na a min bulala 50 kuma ka ƙaran hadisi guda 50. Ka ji fa. To da wani ne ai hanyar ma ba zai ƙara bi ba, saboda nafsu ta yi ƙarfi. Shi ko sai ya ce so nake ma imamin ya sa a kuma min bulala ya ƙara min wasu hadisan adadin bulalar da aka yi min.
قال عبد الله بن صالح:
Abdullahi dan Salihu shi kuma ya ce:
كان مالك والليث
Da imamu Maliku da Laisu sun kasance
لا يكتبان الحديث إلا وهما طاهران.
Da Laisu dan Sa'adu da imamu Maliku ba sa rubuta hadisi sai sun yi alola.
وكان قتادة يستحب أن لا يقرأ أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم إلا على وضوء.
Shi ma Qatadatu ya ce yana so kada a karanta hadisin annabi sai an yi alola.
ولا يحدث إلا على طهارة.
Kuma bai taɓa zantar da hadisin annabi ba sai alola shi ma.
وكان الأعمش إذا أراد أن يحدث هو على غير وضوء تيمم.
Shi kuma a Amashu shi ma ya kasance idan yana so zai faɗa hadisin annabi sai ya yi taimama kamar yadda aka faɗa.
فصل.
Wannan fasali kenan.
ومن توقيره صلى الله عليه وسلم وبره.
Yana daga jin nauyin manzon Allah da yin nagarta, biyayya ta gaske ga annabi.
بر آله وذريته.
Shine bin 'ya'yan ɗakin annabi, haka raina su, wa zurriyatihi, da zuri'an manzon Allah.
وأمهات المؤمنين أزواجه.
Da matansa iyayen mumunai.
كما حض عليه صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗakar akan wannan.
وسلكه السلف الصالح رضي الله عنه.
Duk magabata na ƙwarai su ma suka bi wannan hanya.
قال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce:
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت.
To kaji fa, to ta ɓangaren su ‘ya'yan ɗakin annabi kenan. Inna ma yuridullahu, Annabi Ibrahim fa cewa i wa junubni wa bani ya anna abudal asnam. Allah, ina roƙonka da ni da zuri'ata ka raba mu da bautar gumaka, ka sa kar mu bauta gunki, ka sa iyalai na su zamanto masu tsarki, ka sa iyalai na su zamanto masu bauta. Shi kaje Khalilullahi roƙa yake yi ko? Amma annabin mu fa, shugaban talikai, Allah ne ce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait. Kadai kadai dai kaji wannan malaman soro zaka ji suna faɗar wannan. Eh, waɗansu 'yan Hausa ba su san wannan. In an ce inna ma, ma'ana iyakan magana, ba gaba ba, shine hasaru kenan ko ƙasaru, a iyakance wani abu. Allah ya ce ba abin da nake nufi, iya abin da nake nufi a masarauta ta da iko na shine in raba iyalan gidanka da dauɗa, kada su yi dauɗa. Sai sa a ɗayyibi na ɗahiri na ake kiransu tsarkaka malam. To kaji fa, Allah ya ba mu san su. Sannan kuma da zuri'ar gidan annabi, zuri'ar gidan da waɗanda suka rayu a gidan. Gida ne wanda shine alam ɗin duniya gaba ɗaya. An raini mutane ba iyaka. Yan sayi na Hindu ɗan Abi Halata, kaga gidan shi ma a nan aka raine shi. Irin su Sayyidina Abdullahi ɗan Mas'ud, shi ma a gidan aka raine shi. Irin su Alhassan al-Basari da mutane da yawa, irin su Sayyidina Zaidu ɗan Harisata, 'yan gidan ne. Su Usamatu 'yan gidan ne. Ke za ka tarar jawari na Madina kaf sun zo sun taru a gidan. Wannan yana shiga, wannan yana fita, ba mamaki kuma layi kuma zuwa suke gidan nan. Nan ne matattara komai a jiya har yau ma. Haka ne. Na yau ma ɗin ai kaga yafi na jiyan ko? Yau zuwan da ake can malam ka lissafa masu zuwa ba su lissafa ba. Na'am.
قال الله تعالى وقال تعالى.
Ubangiji maɗaukakin sarki kuma ya ce,
وأزواجه أمهاتهم.
Matan annabi iyayen mumunai ne. Matan manzan Allah, saboda sun jingina da annabi. Allah ya ce duk yadda kake a matsayinka na mumini, to matan annabi iyayenka ne.
نعم.
Matan annabi ummahatul muminina. Shine ake ta an karar da mutane cewa ka duba tsarin da Allah ya yi. Ya ce annabiyu aula bil muminina. Yanzu da tunda zai ce wa azwajuhu ummahatuhum, to kaga sai ya ce annabiyu abul muminina wa azwajuhu ummahatuhum. To sai Allah ya ce a haƙƙin annabi a yadda ake magana da shi ba haka za a ce ba. Ka ce shi baban mumunai ne kuma matansa iyayen mumunai. Allah ya ce annabin nan ba haka za a gaya ma ba. Shi yanzu yadda za a ce annabiyu aula bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Shike nan magana ta ƙare. Shi manzan Allah, shi uba akwai iya layinsa, akwai iya iyakokinsa.
نعم.
Sai Allah ya ce shi wannan ba shi da wata iyaka. Shi yanzu sunansa aula bil muminina min anfusihim. A matsayinsa da a ce shi uba ne, da a ce shi ne aula bil muminina min anfusihim, to bambancin da yake tsakanin uba da aulawiya da take tsakaninsa da muminai, cewa aula bil muminina min anfusihim, kamar misali daga nan ne a ji al'arshi.
نعم. لا.
Bambancin ba zai bambantu ba ma. Bambancin aula bil muminina da uba ba bambanci, bambancin ba zai lissafu ba. To shi Allah ne faɗa haka. Shi manzan Allah Aula shine mafi cancanta bil mu'minina da mumunai min anfusihim, fiye da kawunansu. Idan yana nan to shine akwai. Ka ɗauka kai babu kai. Maslaha babu taka sai tasa. Ba abin da kake so yanzu sai abin da yake so. Shi fa shine haka fa. Uba ya kai wannan mukamin? Na bai kai wannan mukamin ba. Za ma ka iya bashi rance ma shi mahaifinka. Shi ko shugabanmu a cikin aulabil muminina min anfusihim. Ga ruwa nan yanzu, kishirwa ta kama ka, saura minti 3, in baka sha ruwa ba za ka mutu. Saura minti 3, to sai ga Kamilu Zati ya zo. To shikenan. Ga ruwan nan in baka sha ba, in ba manzon Allah ne zo ba, ka ki sha ka mutu, wuta za ka tafi. Saboda ka kashe kanka. To in manzon Allah ya zo, in ka sha ruwan nan dan wuta ne kai, sai dai ka ɗau ruwan ka bashi. Ka yadda ka mutu dan shi ya rayu. Shine aula bil mu'minina min anfusihim. Wani makhluki ne kai ga wannan? Babu. Allah ne ya faɗa haka. Aula bil mu'minina min anfusihim. Komai in ka zo gabansa sai dai ka saurara, ka zama kalmar yi tubai ne dai gasilihi. Eh, matacce a gaban mai wanke shi, sai abin da yake so shi za a yi. Haka ne. Idan ya ce ina son, kaji fa malam, saboda Allah ya nuna, ya kirawo Dihiyatul Kalbi, ya ce ka je ka gaya wa Azzatu zan aure ta. Yar uwar Dihiyatul Kalbi ce. Dihiyatu ya tashi yana gaggawa, ya tafi ya samu yar uwan nan tasa, ya ce ki murna, shugaban talikai ya ce in gaya miki zai aure ki, yana son ki. Ta ce ya faɗi sunana a gaban ka, ya ce yana so na, zai aure ni. Ya ce na rantse miki da Allah yanzu ya gaya mun zo in gaya miki. Tun da ta kwanta ba ta tashi ba, mutuwa ta yi. Gaba gaba lafiya ne malam. Sa kowa ya kiyaye kansa, kakka je kana hango abin da ba haka Allah yake so ka hanga ba. Ka je ya nuna ma ya ce ashe da baya da baya kake tafiya, baka san ina ake tafiya ba. Allah ƙara mana imani da shi. Ya mu ƙarasa.
أخبرنا الشيخ أبو محمد بن أحمد العدل من كتابه وكتبت من أصله. حدثنا أبو الحسن المقرئ الفرغاني حدثتني أم القاسم بنت الشيخ أبي بكر الخفافي قالت حدثني أبي حدثنا حاتم وابن عقيل حدثنا يحيى وابن إسماعيل حدثنا يحيى هو الهماني حدثنا وكيع عن أبيه عن سعيد بن مسروق عن يزيد بن حيان عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال
Da Kazairu ɗan Alƙama, Allah ƙara yadda gare shi, ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
أنشدكم الله أهل بيتي.
Sau uku ya faɗa, salasa.
ثلاثا.
Shugaba ya ce ku mutane, an ne muku magiya, ku kiyaye alfarmata a cikin 'ya'yan ɗakina. An shudu kumullaha, an ne muku magiya, ku kiyaye 'ya'yan ɗakina, zuri'ata, jikokina, ahalu baiti, ku kiyaye su, kar ku yi musu wasa, kar ku yi musu wasa, ku girmama su. Akwai mazaya da yawa a tattare da su malam, amma mutanenmu na yanzu raini suke musu, raini ake musu, a wulaƙanta su, a raina su. An ce ma'alan wasalan sai a ga wani mabaraci ne kurum, kana da abin da za ka bashi ka bashi. Ba haka abin yake ba wallahi. Su ne sarakunan duniya kaf, su ne lamarin Allah. Wani sharifi daga cikin manya-manyan akabir shurafa'i da muke da su a nan Kano. To akwai wata rana ya shiga, yakan je kasuwa haka, To idan zai wuce ya tafi kantinsa, yakan bi wani layi haka, duk su ta gaggaisawa da mutane, ana neman albarkarsa. To shine akwai waɗansu su kuma irin waɗanda ba sa ganin girman jikokin annabi ne. To shi kenan sai yana zaune shi wannan, sai ya ji suna cewa wancan mutumin yau sai mun gigita mu tunaninsa. Wai sharifin za su gigita wa hankali, su dinga ƙarya suna cewa wai su kaza kaza ne. To shine, to dama 'yan tagwaye ne su biyu, sun zama da tijai, amma ko uwarsu ba ta gane su saboda kamar da take tsakaninsu. To kuma su ne masu wannan laifin. To shine sharifin ya taho, wannan bawan Allah ya ce, sharu, dan Allah ina neman wata alfarma, da Allah ka shiga layin nan, ka kewaya ta wani go ka wuce. Ya za ka hana hanya? Me yasa aka ce kan bi? Yace da Allah ka gaya min me ya faru. Yace su wane ni na ji suna cewa kaza kaza. Yace a in dan ta wannan ne, rabu da wannan. Sai ya taho wasu ya shigo layin, ya zuka taso, alan wasalan, alan wasalan, Allah muna neman wata magana muke so. Yace menene? An ce kai sharifi ne. Yace eh, haka ne, ni jikan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu abin da muke so, in dai da gaske ne, ka nuna Hassan a cikinmu, ka nuna Usaini. Uwarsu fa ba ta gane su saboda kamar da take jikinsu. Sai ya ce yanzu iyakar wannan abin ma kuka tsaya a kansa, sai nake ma za ku faɗi abin da ya fi haka.
Na'am.
In nuna Hassan, in nuna Usaini, shi kuke so? Ya ce to ai ba zai yi a haka ba, sai an yi yadda za a gane sosai. Ya kira wannan da ya ce kai ya bi ta layin, ya ce maza je ka yan goro ka siyo farin goro da ja guda ɗaya, fari ɗaya ja ɗaya, ka kawo mu. Ya kawo, ya ce to kaga idan na nuna Hassan ya ɗau fari, kaga ba zai haɗe da Usainin ba ko? Yadda in na nuna a ce ko na yi ƙarya. Zan sa Hassan ya zo ya ɗau ɗaya, Usaini ma ya ɗau ɗaya. Shi kenan. Aka kawo goro ya saka nan, an taru. Ya nuna Hassan, ya ce kai Hassan, zo ka ɗau ɗaya. Yana ganin haka shi Usainin ya zo ya faɗa gaban sharifin nan, ke dan Allah kai mana afuwa, dan Allah kai mana afuwa. Ya ce ai an gama, kai ɗauki naka, kai ma Usaini ya ɗauka. Sai ya ce to kai Hassan, ka koma gida, yanzu kana da baƙi. Ki wani baƙi kuma? Ya ce wallahi kana da baƙi, dole sai ka koma gida. Yana komawa gida yana mutuwa. Yake ba a yi mana wasa, kun ji ko? To haka ko baka ga haka ba, idan Allah ya kulle ruhin mutum a ya shiga uku. Duk abin da ya shafi annabi ba a wasa da shi, ba a wasa da shi ƙwarai. Su wannan karama a gunsu wani mamaki ne. Abin da yake jikinsu na sirrin annabi ba ya fi wannan karama ba. Ai shine mun ta karama. Dukkan ahalullahi masoya annabi, ba wai wani abu ne ko wani su yi wani abin mamaki, duk ba wannan ba ne wallahi. Intisabin mutum da annabi shine ƙarshen karama. In masoya ne, intisabinsu da annabi shine ƙarshen karamarsu. Gwargwadon yadda ka kusanci annabi, gwargwadon matsayin kagun Allah. Haka yake.
قلنا لزيد من أهل بيته؟
Wata rana muka ce da Zaidu, suwaye ne ‘ya'yan ɗakin annabi?
قال
Sai ya ce
آل علي وآل جعفر وآل عقيل وآل العباس.
Ya ce ‘ya'yan ɗakin annabi su ne alu aliyin da alu ja'afarin da alu aƙilin da alu Abbas. To yanzu kaga sayyidina Ja'afar Ɗayyar, sayyidina Aqilu ɗan Abi Ɗalibi, sayyidina Al-Abbas ɗan Abdul Muttalibi, wa'annan duk zuri'an manzan Allah ne, dangin manzan Allah ne, kuma duk shurafa'u ne, amma 'yan rakiya ne. Gwal ɗin su ne 'yan bargo, 'yan ahalul aba'i su biyar ne. Wa bi ahalul aba'i anta aliyun hasanun Wal Husainu wal Zahra'u. Wayannan la haula wala quwwata illa billah. Waɗannan babu kamar su. Ubangiji bai taɓa halittar makhluki kamar wayannan ba. Biyar ɗin nan. Amma Alu Aqil da Alu Ja'far da Alu Abbas suna rufe bayan wayannan ne. Zuri'a gidan annabi ne, shurafa'u ne, masu girma ne, amma gwal ɗinsu. Domin ai kaga sai da Ummu Salama ita ta fassara wannan. Lokacin da ya kirawo sai da Allah ya gaya masa ya ce, so nake in tsarkake ka da ahalin gidanka. Sai aka kirawo Nana sai da Fadima, aka kirawo Sayyidina Hassan, ya kira Sayyidina Husaini, aka kira Imamu Ali. Sai ya yana kan bargo a ɗakin Ummu Salama, sai izare bargon ninki na farko, sai ya ɗora su a kai. Sayyidina Ali yana jikin bayan manzan Allah, ga Sayyidina Hassan a gabansa, ga Husaini a damansa, ga Nana a cikin ƙafarsa. Sai ya lulluɓa musu, sai ya fito da hannunsa ta waje. Ce to Ubangiji ka ce za ka tsarkake ni da 'ya'yan ɗakina, to Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, ga mu nan mun fito, wannan mu ne ahlul baiti, ga mu, ga Sayyidina Hassan, ga Sayyidina Husaini, ga Sayyida Fadima, ga Sayyidina Ali. Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, wayannan su ne. Allahu akbar. Allah ka ba mu son su, Allah ka sa mu ƙaunace su. To su kuma Ali Ja'far da Alu Aqilin, kaga ita sai da Ummu Salama, kaga ta kama bargo za ta shiga, sai ya dakatar da ita, yake saurara. Take nima a cikin ayan ɗaki, yace ƙwarai kina kan wani alkhairi, amma kin ga wayannan ki ƙyale su, ƙyale su yadda kika gansu. Ƙwarai Allah ba mu albarkarsu. Idan mutum an gaya maka ya danganci gidan annabi, ba ruwanka, ka yadda ka sallama masa, ka yadda ka ce wai ba sharifi ba ne. Tun dan an zo an ce kai kanka faɗi nasaba ka kakanninka guda 10, ba za ka iya ba, wallahi ba za ka iya ba. To ita kuma nasaba ce har sai ta sadu da annabi. To dan an ce wani sharifi ne, ba ruwanka. Wannan zuri'a sun fi kowa albarka a duniya, kowa so yake dangance su. Waɗansu har su koma ga Allah ba a san ma danganin su ga manzan Allah ba. Sosai. Balle mu ci sa Shehu Tijjani bayan kasancewarsa jinin annabi ya tambayi manzan Allah ya ce, ya Rasulallah, ana dangana ni fa zuwa cewa ni fa jininka ne, to amma ban gazgata mutane ba, ina jira in ji ansa daga bakinka. Shugaban talikai ya ce, an tawalladi haƙƙan, ce kai ɗana ne ƙwarai. To Shehu Tijjani ya ce, duk mutumin da ya taɓa zagina, in dai bai tuba ba har in mutu ba zai shiga aljanna ba, kuma ba zai cika da imani ba. Wannan lamana ce. Kuma 'ya'yan ɗakin annabi haka suke ƙwarai. Da shi ne waɗannan Alu Aƙilin, Alu Ja'afarin, Alu Abbas suna raka Alu Aliyin ne. Alhamdulillah, lokaci yayi. Mun gode maka. Allah ƙara mana san manzan Allah, Allah ƙara mana imani, ƙara mana imani, ƙara suturta mu da albarka annabi. Allah ka sa mu ci arzikin manzan Allah sallama. Duka yadda muka haɗa nan, duk damuwan mu Allah kai mana maganin albarka wa'annan shurafa'u, barka wa'annan jikoki na annabi, barka wa'annan tatattun bayi, albarkar matan annabi, albarkar sahabban annabi. Allah ka taimake mu duka yadda muka haɗa wannan guri, Allah ka tara mu a gaban manzan Allah. Kowa da buƙatarsa ta zahiri da ta baɗini Allah ya biya masa, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka taimaka mana, Allah ka yi mana jangora bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
Bakinmu da suka zo suka dinga sharrafa mu a wannan guri, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi sarkin samari zai koma Lagos, muna roƙon Allah ya sauke shi lafiya, Allah kuma ya biya masa dukkan bukatunsa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaka mana, Allah ya mana jangora, Allah ya mana fatahi. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Khalifa Maulanmu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa wannan karatu ya amfane mu, Allah ya sa ya amfane mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwanmu duk da suke taimakawa wannan harka tamu ta sha'anin makarantar nan, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan ahalinmu na wannan makaranta na waje, waɗanda sai an gama muke tare da su a cikin karatun nan, su kuma a tuttura musu zamanin da muka zo mai albarka kuma ta wannan nahiya, fiye da mutum 100,000 suna nan yanzu suna jira a tura musu, kuma su ma su yadda muka zauna a nan su ma suna tare da mu. To su ma dukkan bukatunsu Allah ya biya musu, Allah ya biya musu. Nahiyoyi daban-daban daban-daban. Na je Madinatul Munawwara, na fito nan farfajiyar masallacin Annabi, fiye da mutum 100 suka zo suka ce mu ma duk 'yan makaranta a Shafa'i. Kaga ikon Allah kenan. Suka ce duk muna cikin tafiya, sai ina tafiya wata baiwa Allah ta kai ta komo ta da Allah da Allah mai karatun a shafan nan ne? Na ce ni ne. Sai ta fashe da kuka, fashe da kuka. To duk soyayya ce, soyayyar manzo Allah ce. Allah ya ƙara mana, ƙara mana son shugaba, ƙara mana imani da shi. Dukkan damuwa Allah ka ɗauke mana ita, Allah ka sa mu fuskance ka, Allah ka sa mana tawajjuhi kyakkyawa zuwa ga Allah. Allah ka sa lamarin nan namu kar mu fuskanci komai, kar komai ya shiga zuciyarmu sai ainihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.
Malam Musa dan gidan Profesa.